Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kura. Kashi na 76. Sanda Aya ta shigo bayan sun iso gida, a falon ƙasa ta tarar da mom. Tana yin sallama mom ta ɗago tana mata oyoyo. Da sauri ta ajiye school bag da basket ɗinta ta isa gurin mom ta zauna. Mom ta sa hannu ta cire mata baby hijab ɗinta tana shafa kanta. Ta ce, "An dawo?" Aya ta gyaɗa mata kai tana sakin murmushi ta ce, "Yes, Mom." Mom ta ce, "How was your first day at school?" Labari ta shiga bawa mom na komai da ta yi da ƙawarta Alisha da ƙannenta. Mom tana sauraron ta tana duba jakarta. Books ɗinta da ta yi note da wanda ta karɓa gurin Alisha ta taho da su gida za ta yi kwafi inda aka wuce ta. Mom na ce mata tambayoyi akan abin da aka koya mata tana amsawa. Inda ta kakare mom ta sake mata explaining. Suna gamawa mom ta ce, "Maza je ki cire uniform ɗin ki wanka sai ki zo ki lunch." Aya ta ce, "Bana jin yunwa mom, bacci zan yi." Mom ta ce, "Alright, ki yi sallah tukunna kafin ki kwanta." Ta amsa tana ɗaukar school bag ɗinta da hijab ɗinta ta yi sama. Tana shiga bedroom ɗinta ta kai hannu saman switches ta kunna bulbs ɗin ɗakin. Da kallo ta fara bin ko'ina da ta tarar da shi tas an gyara sa sai ƙamshi da sanyi yake fitarwa mai daɗi. Kallon wani kwana da aka sa shelves an cika su da littattafai, daga gefe kuma an sa study table samansa da sabuwar MacBook ƙarama. Ga decoration, an jera greeting cards da balloons masu kyau. Walking slowly cikin wani irin mamaki mai cakuɗe da farin ciki. Ta isa gurin ta shiga taɓa komai da ke wajen tana sakin murmushi. Greeting card ɗin ta dinga ɗauka tana karantawa tana dariya. Duka fatan nasara mom ke mata akan karatunta. Fuskar ta cike da murmushi bayan ta gama ɗoki da murnar tana barin gurin ta shiga cire kayanta ta hanyar bathroom da niyyar ta wanka. Ba tare da ta ɓata lokaci ba, shafshaf ta gama ta ɗauro alwala da ta fito ma bata tsaya shafa mai ba. Body spray a mist zuwa na kaya kawai ta fesa. Cikin son ta yi ta je gurin mom ta fito sanye da riga da wando jeans ta yi ƙasa da ɗan gudu-gudu. A inda ta bar mom dan ta tarar da ita, tana zuwa ta faɗa jikinta tana sakin ihun murna. Ta ce, "Thank you, thank you, thank you, mom. Allah ya saka ya biya miki buƙatunki na alkhairi." Mom na mata murmushi ta shafa bayanta. Ta ce, "Amin amin baby, kin yi sallah?" Girgiza kai ta ce, "Yanzu zan yi." Mom ta ce, "Alright, tashi maza ki je ki yo, ki zo ki ji wani abu." Tana gyaɗa kai ta tashi ta tafi gurin shelf da ke gefen da gurin sinima ta janyo hijab. Ta ɗauko da prayer mat ta shimfiɗa bayan chest ɗin ta kabbarta sallah. Sannan ta idar ta addu'o'inta sannan ta tashi ta naɗe ta mayar. Kusa da mom ta koma ta kwantar da kanta saman cinyarta tana faɗin, "Mom, here I am. Here I am." Mom tana shafa kanta ta ɗauki wayarta ta ɗan ‘yan danne-danne sannan ta kai kunnenta. Kafin a ɗauki kiran mom ta yi saurin cirewa ta sa mata wayar a kunnenta ta ce, "Baby, ga Iyami." Saurin tashi zaune ta za ta yi magana lokacin Iyami ke sallama. "Salamu alaikum." Aya cikin farin ciki ta ce, "Wa alaiki salam. Iyami na, ina yini?" Iyami tana jin muryarta ta ce, "Lafiya lau Shalele, ya makaranta? Har kin dawo gidan ne?" Aya ta ce, "Lafiya lau, eh na dawo." Yan nasiha da addu'o'i Iyami ce mata akan ta mayar da hankali sosai. Ta ce, "To Iyami, insha Allah zan yi." Iyami ta ce, "Allah ya taimaka ya bada sa'a Shalele. Ai ɗazu babar taki ta yi min aiki har da sabuwar wayar salula da zan dinga buge-bugen waya ina kiran 'yan uwa da suke nesa, kuma wallahi duk mutumin ya nuna min yadda zan dinga amsawa idan an kira ni. Sai ki ƙara yi mata godiya." Aya tana dariya ta ce, "To Iyami." Sun hira da Iyami kafin suka yi sallama. Aya ta miƙa wa mom wayarta tana ta murmushi ta ce, "Mom, Iyami ta faɗan an kai mata waya." Mom ta mata murmushi ta ce, "Iya, ke ma idan kin yi ƙoƙari a school zan siya miki naki da za ki dinga kiranta duk sanda kike so." Cikin farin ciki ta ce, "Zan yi ƙoƙari mom, ai dama na ga ban Banafsha ma tana da shi." Mom ta yi murmushi ta ce, "I, amma ai Banafsha ta girme ki." Aya ta ce, "Shekara ta nawa ne ita?" Mom ta ce, "She is 18." Aya ta zaro ido ta ce, "La mom, kusan 3 years ta bani." Mom ta ce, "Ya." Hira suka ta yi har Aya ta barci akan cinyarta. Sai can ana kiran sallar la'asar sannan ta buɗe ido. Mom ta ce, "Tunda kin farka tashi maza zan je ne sallah." A hankali ta miƙe kafin suka yi sallama tare daga nan kuma kowa ya yi bedroom ɗinsa. After sun idar ne ko da Aya ta tashi fitowa da school bag ɗinta ta sako. Ta shiga copy note ɗin da ta karɓo. Wani kuma mom na taya ta tunda ta ga ba ɗaya bane ba. Suna yi Aya na mata tambayoyi akan abin da bata gane ba. Har daidai lokacin da Asad ya dawo gidan, bayan ya sako yake tambayar ta wai ya ta yi a school yau. Ita kuma ta shiga bashi amsa da labarin ƙawarta. Sanda yake tsokanar ta, ta kalle shi kawai tana dariya. Ta fara ramawa da Larabci. Babu shiri ya ɗauki wayarsa ya bar mata gurin. Washe gari ma kamar yesterday.
Morning da sassafe ta kama shirinta bayan ta sako ta yi breakfast. Ko da Erika ta fito mata da basket ɗinta, ta kalle ta tana ɓata fuska ta ce, "Ni ba zan je da komai ba yau. Babu wanda yake zuwa da shi sai ni. Salon ana min dariya ana ce min yarinya." Da mom ta ganta babu basket ta ce, "Baby, ina basket ɗinki? Erika bata fito miki da shi ba ne?" Aya ta ce, "Ni na ce ba zan je da shi ba, mom." Mom ta ce, "Me yasa?" Aya ta ce, "Jiya ma ni kaɗai na je da shi. Alisha ta faɗa min 'yan class ɗinmu ba sa zuwa da abinci daga gida. Za a yi min dariya ana cewa ban girma ba. She said akwai kantin ana siyar da komai." Mom ta gyaɗa kai ta ce, "Alright, tunda ba kya so shikenan. Zan ce ta daina daga yau." Sallama cewa mom za ta tafi. Mom ta ciro 1K ta bata tana cewa, "Take this. Sai ki sai abin da kike so idan kun fito." Aya tana girgiza mata kai ta ce, "Mom, ai akwai na jiya ma fa ban siyi komai da shi ba. Alisha ce ta sai mana ice cream." Mom ta ce, "Alright, yau ai sai ki siya muku tare." Ta buɗe jakarta ta sa mata, godiya ta mata sannan ta ɗauki jakar ta goya. Mom ta rako ta har waje sai da ta ga tafiyar su sannan ta koma. Kamar jiya, yau ma haka ta rayu a sabuwar makarantar su da ƙawarta. Lokacin da aka fita break suna shirin fitowa ita da Alisha zuwa kantin sai ga Adil da murnarsa ya zo, ya rungume ta. Dariya ita ma ta shiga yi masa, ta ce, "Mai Adil, ya kake? Ya mama?" Ya ce, "Tana gida." Aya ce dariya ta ce, "Lafiya lau zaka ce, ai na san tana gida." Alisha na yi masa dariya ta ce, "Ai in dai Adil ne zaki sha gwari." Hannunsa Aya ta riƙe tana kallon sa ta ce, "Shall we?" Ya ce, "Where we going?" Ta ce, "Kantin mu yi breakfast ko?" Yana gyaɗa mata kai ya ce, "Na zo da abinci na. Na je na ɗauko mana." Aya ta ce, "Alright, mu je. Daga can ma sai mu tafi." Tare suka fita sai da suka je primary section class ɗinsu. Ya ɗauko lunch box ɗinsa sannan suka rufe kantin ɗin. Inda babu kowa suka samu gurin zama kafin Aya ta ce, "Alisha, mu je mu siya abin da za mu ci." Adil da ke zaune ya kama hannunta kamar zai mata kuka ya ce, "Ya Aya, gashi na zo mana da abinci na, ba za ki ci ba?" Aya ta ce, "Oh, no my Adil, abu zan siyo na dawo. Ka zauna nan, bari na yi sauri." Sai ya gyaɗa mata kai, ita da Alisha suka je suka bar Adil a gurin. A hanya kafin su isa, Aya ta tambaye ta me Adil ya fi so, ta ce mata chocolate. Ko da suka isa gurin sanda ta siyi chocolate bata bari Alisha ta gani ba, ta ɓoye. Ta sai masa chips, burger da drinks, sannan suka dawo. Kamar sun shekara da sanin juna ita da Adil, haka suka yi ta yi. Yana ba ta noodles a baki kamar yadda take masa. Sai da suka gama cinyewa sannan suka bar wajen. Ita ke riƙe da lunch box ɗin zuwa primary section. A bakin class ɗin su Adil lokacin za su rabu ta sunkuyo tana faɗin, "My Adil, ina gift ɗina? Na jiya da kace za ka bani." Rufe baki ya ce, "La la la, ya Aya, na manta." Aya ta ce, "Alright, ni idan na baka nawa kana so?" Ya gyaɗa mata kai sosai. Chocolate ɗin da ta siya a kantin ne ta fito da shi ta bashi, ta ce, "Gashi to, na friendship ɗinmu ne." Yana dariya ya karɓa. Ya rungume ta ce, "Thank you ya Aya, ni ma zan kawo miki gobe." Ta ce, "Ba za ka ce min ka manta ba?" Ya ce, "Yes mana." Gana ana ta shiga class yasa Alisha ta ce, "Aya, mu tafi class." Aya ta ce, "Bye my Adil, sai an jima." Yana shiga class yake ɗaga mata hannu yana mata bye bye. Da sauri su kuma suka wuce junior section. A hankali a hankali kwanakin sati suka fara tafiya. Rayuwarta a school kuma da shiga cikin mutane yana sawa tana ƙara samun gogewa. Kullum ta je ta dawo, mom za ta duba books ɗinta, ta yi mata tambaya akan karatun da aka yi mata. Ranakun weekends kuma lesson teacher ɗinta Miss Johnson zai zo ya mata lesson, sai ya tabbatar ta gane sannan zai tafi. Cikin haka lokaci ya fara gudu suka gangaro ƙarshen term. Sanda suka gama exam ɗinsu na first term ta zo na biyar. Da mom ta karɓi report ɗinta tana duba yanayin performance ɗinta ta ce, "You have try, baby, amma next time ina so ki faka, okay?" Ta ce, "Okay mom." Suna samun hutu kuma mom ta mata siyayya saboda za ta je Kano hutu kamar yadda ta yi wa Iyami alƙawari. Tare suka shirya tahowa da mom za ta tsaya a Kano ta ‘yan gaishe-gaishe, sai dai ba za ta tsaya har Aya ta gama hutu sannan su koma ba, za ta riga ta juyawa. Ranar da za su tafi tana ta murna suka bi flight daga Abuja zuwa Kano. Sanda suka sauka Malam Aminu Kano International Airport kamar koyaushe. Security ɗinsu da driver da mom ta sanar ma da zuwansu ne suka zo ɗaukar su. Daga airport GRA aka wuce da su saboda yanayin saukar nasu da ya yamma yasa ba su samu wucewa Kacako a ranar ba sai da suka kwana. Washe gari kuwa da wuri suka tafi har mom da ta ce za ta je su gaisa da su Iyami da Baba Wada. Motoci biyu suka tafiya da su kamar koyaushe. Cikin abin da bai kai wani awa ba suka iso. Sanda suka shiga cikin garin Kacako ba su iya wucewa ba sai da suka tsaya suka gaisa da Baba Wada.
Sai dai basu shiga gidan ba, suka wuce hayi. Motocin suna tafiya, yara suna bin su da gudu har suka kai ƙofar gidan Iyami. Suna yin fakin, Aya ta buɗe motar da sauri ta sauka. Kamar jira suke, yara suka fara ihu, "Ga Aya, ga Aya." Ita kuma sai washe baki take tana jin ta cikin farin ciki. Su rufa mata baya za su bi ta, security ya kore su duka, suka juya suna ihu. Dan kafin su yi sallama Iyami take jin kamar ana cewa ga Aya, sai dai bai bata dama, sai dai bata tabbatar ba sai da suka yi sallama cikin gidan. Da sauri ta taso tana masa maraba, farin cikinta ya kasa ɓuya. Ta ce, "Ku shiga ciki, shalele." Sakin baki Aya ce tana kallon gidan da aka yi wa gyara sosai. Tun daga waje an baza interlock a tsakar gida. Ga sabon paint, gidan ya zama na 'yan gayu. Bata gama shiga mamaki ba sai da suka shiga cikin falon ta ga ubansu marble. Marble da aka saka, an sa kujeru masu kyau kamar ɗakin amarya. Ga hasken globes da sanyin AC duka ba kamar yadda yake da ba. Daga can gefen kuma an sa plasma babba a bango. Gabansa ga shelf irin na 'yan gayu. Aya dai kalle-kallen gidan kawai take, ganin kamar ba wanda ta sani ba ne ba. Iyami ta shigo da sallamarta, ta same su zaune saman kujera. Da mam suka fara gaisawa a mutunce kafin Aya da ta ƙara ƙiba da gogewa. Tana son yi wa Iyami tambayar gyaran da ta gani, amma kuma dai ta yi shiru ta bari har sanda mam za ta tafi. Mai aikin Iyami Rukayya da mam ta sa aka kawo mata. Wata 'yar matashiyar budurwa da bata kai sa'ar Ayan ba ta shigo ta gaishe da su, sannan ta fita ta kawo musu ruwa a freezer da ke can kicin. Iyami kuma da kanta ta shiga kawo musu abincin da ta yi saboda su, da yake sun yi waya a safiyar mam ta sanar mata zuwan su. Hakan ya sa ta yi maza-maza ta tanade su kafin su iso. Sun ci sun sha kafin suka yi sallar zuhur. Na mam suka yi ta fira da Iyami tana sake sa mata albarka da ƙare mata godiya akan abubuwan da ta yi wanda take kan yi ma. Sai yamma can sannan mam suka yi shirin komawa Kano. Da za ta tafi Aya har da kukanta da ƙyar suka rabu. Iyami sai dariya take musu tana cewa mam, "A'a ni kam idan 'yar taki ba za ta iya zama a gurina ba, ga hanya nan, maza ki ɗauke ta ku tafi. Na gode haka ma zuwan da kuka gaishe ni." Mom ta ce, "A'a Iyami, ai ba za a yi haka ba. Tunda dama agreement ne za ta dinga zuwa nan ta yi hutu. Haka dai za ta yi haƙuri ta zauna, ai za ta saba idan ta kwana biyu." Iyami ta ce, "To shikenan. Idan kuma ba za ta iya zaman ba, idan mun yi waya zan sanar maki, ki turo a ɗauke ta." Mom da ya dariya kawai ta ce, "To Iyami." Aya na share hawaye tana yi wa mom magana. Da Turanci suka gama communicating abinsu. Mom na cewa ta daina kuka. Har suka fita ƙofar gida, ta shiga mota suna waving juna ita da Aya. Direban suka ja mota suka tafi. Basu bar garin ba sai da ta sa suka tsaya suka shiga gidan mata 10. A tsatsaye suka gaisa da su, ta ce za su wuce. Dama Aya ce ba ta son zuwanta tun abin da ya faru wancan karan a kan idonta. After then ta sa aka shigo musu da kayan abincin da suke boot. Ta yi rabon alkhairi kamar yadda ta saba, sannan ta yi musu sallama ta fito suka juya Kano. Mom na barin gurin. Aya suka koma cikin gida ita da Iyami tana share fuskarta. Nan ta ware kuma suka shiga fira da Iyami tana tambayar ta, "Iyami, wai duk mom ne ta sa aka gyaran nan?" Iyami ta ce, "Wallahi ita ce ta yi shalele. Ai wannan matar 'yar halakce tabbatacciya. Ina nan zaune bayan tafiyar ku ta aiko waɗannan mutane masu baƙaƙen kaya da kuke zuwa suke cewa ita ce ta aiko su za su duba abu. Haka dai aka zo da masu aiki suka yi dube-dube da rubutu, suka yi gwaje-gwaje, suka gama abin su. Rana ɗaya kuma sai ga su da kaya sun zo aiki. Na tattara 'yan kayana na koma gidan uwani. Can na zauna har suka gama aka samun wannan wutar solar ɗin. Solar ɗin yake ko me kuke ce masa? Ni dai tunda aka sa shi ma babu ruwana da rashin wutar lantarki a garin nan. Kullum gidan nan da haske, ga dai wannan na'urar sanyaya ɗakin shi ma mai ɗan banzan daɗi har a cikin ɗaki. Ai kuwa kafin na saba da shi na sha baƙar wahala, dan sai da na mura har kamar hanci na zai fice daga fuskata. Amma yanzu har bana so na fita in ina zaune sai na ji kamar ana gobara inda nake ɗin. Wallahi ni dai babu abin da zan saka mata da shi sai addu'a. Aiken nan kam akai akai take min shi. Ga kiran waya kullum sai mun gaisa da ita kamar ni na haife ta, ko kuma dai ni na haifar mata mijin ma da take aure. Kina dai gani har ƴar tayin aiki ta ɗaukar min, babu ruwana yanzu da zuwa gaban wuta. Yarinyar ke yin awara a gas ɗin nan na zamani, nan da nan za ta ga ya ƙare. Allah dai ya saka mata da alkhairi ya ji ƙan magabata." Aya sai murmushi take tana amsawa da amin. Ranar sun sha hira ita da Iyami har ta bawa Iyami labarin irin hidimar da mam ke mata ita ma. Iyami sai addu'a take ta sake yi mata ta ce,